Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama. Wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Goguwar taku 'yar san abin hannu lamsha ido ta yi cike da wani salo na kisa irin nasu na mata, ta kuma buɗe tana kallon Alhaji Ahmadu Daula, shi kuma kallon ta shi maki kamar ba zai daina ba. Ta ce, "Na gode Alhaji, Allah ya bar mu tare ya ƙara danƙon soyayya." "Amin amin," Alhaji ya amsa. Sun daɗe suna hira kafin daga bisani ya yi mata sallama ya tafi. Da gudu gudun ta cikin murna da tsalle ta faɗo falon Hajiya Kubura mahaifiyarta. Hajiya Kubura ta tsaya sororo tana kallanta tare da tambayarta. "A'a, lafiya ki kuwa haka?" "Momi, wallahi dole na yi farin ciki da murna. Ba na hannunki." Sai suka tafa. "To menene wai?" "Momi, Alhaji ne mai kyautar mota." Da sauri Hajiya ta miƙe. "A'a, ke yar nan da gaske kike ko dai wasa kike mini?" "Momi, wallahi da gaske nake miki. Ya ce jibinan za a kama ita har gida." Nan fa uwa da ya sai murna har kunne. Nan Hajiya Kubura har da yin shewa ta dubi yar ta ta ce, "Yo, kin ga abin da nake gaya miki. Da kin je kina tada wani hankalinki akan wani yaya Mas'ud har yana wulaƙanta ki. Kuma uwar ta daure masa gindi, ta mai da ke sakarya. Ko an ce ma mu duka ta ɗauke mu sakarkaru. Idan a gaban idanmu ne sai ta nuna tana so, har tana wani nuna fushi, sai da bayan idanuna ta ce kar ya yadda. To ai sai ta jiƙa shi. To momi, ai yanzu ma ya saki Asma'un, kuma yanzu ya yi tafiyarsa, babu wanda ya san ma inda yake. Oh dai can su ji da kansu, mu dai kam sai godiyar Allah." Sai suka yi dariya suka kuma yi shewa. Wannan kenan. Na'ima mota ta zo hannu, sai dai a yi kwalliya a fesa turare kala-kala duk inda ta ratsa. Mutane sai sun bi ta da kallo saboda wani uban kamshi da take zubawa. Ita da mominta sun watsar da Hajiya Sakina, babu ruwansu da sabgarta kwata-kwata, a ganinsu zargin da suke mata gaskiya ne. Ana cikin haka wata dillaliya mai suna Indo ta sama Hajiya Kubura har gida tana ba ta labarin Alhaji Ahmadu Daula ba shi da hali nagari, tana sanar da ita irin halayensa munana har tana cewa, "Ai wallahi ina gaya miki Hajiya, hatta kuɗinsa ana mamakin su, lokaci guda fa aka waye gari aka gan shi da su." Sai da ta gama jin labarin tsaf, sannan ta ɗaga hannu ta sharara wa Inda dillaliya mari a fuska hagu da dama, inda kwata dafi kunci cike da mamaki da al'ajabi. "Iyayo Allah, Hajiya, me nai ni kuwa Indo?" "Munafuka, tukuici da baki." Fuska amurtuƙe Hajiya Kubura ta faɗa haka. "Na shiga uku Hajiya, tukuici da irin wannan mari haka mai shiga. Yo Allah na tuba, tun lokacin da nake ƙuruciya ma ba a yi min irin wannan mari haka ba, sai ke za ki mare ni." Nan Hajiya Kubura ta sake sauke mata wani marin a kunci a cikin fusata. "Bakar munafuka, ashe baki da mutunci? Ashe ke ma bakin ciki ke wa Na'ima? Za ta yi auren hushe haushi? To baki isa ba munafuka. An yi walƙiya mun ganki." Inda dillaliya tana dafa da kunci tana kallon Hajiya Kubura da ke tsaye gabanta, ta riƙe ƙugu tana wuci kamar wata tsohuwar kasa. "To in bar da abinki, me ya kawo ki yin gulma da tsurku? Ni kwa na ce an yi daidai, maganin irin ku kenan.
Biyo muku ta haka. Nan dai ta daka wa dillaliya Inda tsawa. "Maza ɗauki kayan ki fice min daga gida, munafuka kawai. Idan ko ba haka ba, yanzu nan sai ne ƙasa da ƙasa da ke, kin ɗauki kashin ki a hannu. Munafuka kawai. Irin ku haka ake maganin sa ai. Ba ku da aiki sai gulma da munafunci da kini bibin tsiya. To ba da ni ba, munafuka kawai." Nan Inda dillaliya ta sunkuyi kayanta. Sannan ta kalli Hajiya Kubura rai a ɓace. "Yo ai babu komai, duk abin da kika yi mana gidanki na zo. Amma ba ki sani cewa lalle ba za ki mare ni a banza ba. Dole ki biya bashin wannan marin. Wallahi bashi kika ɗauka. Eh, an nuna ɗin. Fita na ce miki, munafuka. Eh, na ji ɗin, zan fita." An yi maganin mai gulma, Inda dillaliya a haka ta ɗora kayanta a kai ta wuce fu kamar kububuwa. A daidai bakin ƙofa suka yi kicabis da Na'ima tare da wata ƙanwarta sun dawo daga yawo. Albashirin ku mai sauraro, Na'ima wani wando jeans da riga body hug ta saka, ta ɗora doguwar brown ɗin after dress, an ci uban fakin ɗin gashi, ana taku ɗaiɗai a nina anini. Ga kuma wani kwame min gilas a idanta irin wanda 'yan mata 'yan kwalisa ke yayi a yanzu. Ita ma ƙawarta shigar ta kenan, tana taunar cingam a baki ƙaras ƙaras tamkar tinkiya. Na suka yi wa Indo wani kallon hadarin kaji suka wuce, babu wacce ta tanka. Inda suka shige ciki a tsaye ku suka samu Hajiya Kubura ranta a ɓacen ɓace, suka ja suka yi turus suna kallanta. Hajiya ta zauna cike da mutuwar jiki, zuciya tana raya mata me yasa ba ta yi wa Inda dukan tsiya ba. "Mommy, what happened? What's going on? Na ganki jiki kamar babu kwari." Na'ima ce ke tambayar ta lokacin da ta zo dab da ita. Hajiya ta yi ajiyar zuciya sannan ta ba su labarin yadda suka yi da Indo cikin fusata. Na'ima ta ce, "Wayo Allah na, wallahi da a ce mun same ta lokacin da kuke abun, wallahi da sai mun lillisa ta a gidan nan, mun ba ta kashin ta a hannu. Na ganta a hanya mun kicibis da ita kamar wacce ta yi sata, sai raɓa bango take yi, munafuka. Allah ya gudanar gulma da munafunci." "Amin dai ƙanwata, ai wallahi gulma ba abin yi ba ne ba, munafuka kawai. Ai dama sun saba yi." Nan dai suka zube a falon cikin alamun gajiya. Na'ima ta duba Hajiya Kubura, "Mommy, wallahi yunwa nake ji, Allah ya sa akwai abinci." "Ima na akwai, sai ki tashi ki zubo muku. Akwai a kicin." Nan Na'ima ta tashi tana wata doguwar hamma, sai ka ce tana jin nan nauyin bacci. Kai tsaye ta nufi kicin ta zubo musu abinci ita da ƙawarta Baby. A nan falo suka zauna suna cin abincin, suna taɓa hira, suna shewa da dariya kamar wasu sa karkarin mata. Nan Hajiya Kubura tana jin su amma babu abin da ya dame ta, balle ta fito ta yi musu magana. Saɓanin haka ma sai suka burge ta, har wani dariya take yi idan ta ji su suna magana har da tafa hannuwa. Suna cin abinci ko suna ta shaƙiyancin su, sai ga kiran wayar Alhaji Ahmadu Daula ya shigo wayarta. Ta ɗauki wayar tana kalla, ta wanzar da murmushi akan fuskarta saboda ta ga Daula ya kira ta. Baby ko tana kallanta ta ce, "Kai Na'ima, hala Daula ne ya kira ki, na ga bakinki ya ƙi rufuwa." Yo ake ma kin san shi ɗin ne. Sai suka tafa tare da shewa. Alhaji Daula na ɗagawa, Na'ima ta ɗaga Baby hannu alamar ta shiru za ta amsa. "Hello, Alhaji na, ya kake?" Ta faɗa cikin kashe murya sai ka rantse a gabansa take suna kallon juna take masa magana. Cike da tausasa murya take masa maganar da kisa da kisisi na irin na mata 'yan kwalisa kuma 'yan birni. "Kasan tun safe bana gida, yanzu muka dawo, wallahi duk na bi na gaji." Rangwada ta soma yi tana wani rangaji. Daga can ɓangaren Alhaji Daula farin ciki ya cika sa ya soma da.
"To shikenan, tunda kin gaji zan bari sai gobe."
"Aha, ba dai, ai za ka iya zuwa, kawai dai na faɗa maka ne saboda na gaji." Na'ima ta ce cikin kwantar da murya.
"To shikenan, me zan ka miki?"
"Haba, ai ba sai ka kama wani abu ba, kai kaɗai ma idan ka zo ai na yi murna ko?" Wani daɗi ne ya rufe Alhaji Daula.
"Haba dai, yanda kuka je unguwa kika dawo a gajiyan nan, amma kuma sai ki ce ba kya buƙatar komai."
Amma dai ka san kai na fi son gani fiye da duk abin da zaka kamun. Nan Alhaji yayi dariyar jin daɗi yana ayyanawa a zuciyarsa. Ashe dai Ni'ima ba ƙaramin so take masa ba, yana yin wannan tunani ne duk da kasancewar duk abin da take yi kar yake kallanta. Bayan sun gama wayar, Baby ta kalle ta ta ce, "Ho, Duniyar baki da dama irin wannan salon kashe murya haka. Sai Na'ima ta yi dariya ta ce, "Ke ba sai ki tsaya ba garin kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai maza an gaya miki sai da haka. Ni fa kin ga yanzu kare na nake ci babu babbaka. Lallai na yarda Alhaji Daular nan na masifar sanki. Wallahi Allah." Nan Na'ima ta wani kaɗa kai jin bebi ta faɗa haka. Ai nake gaya miki sona yake kamar me, ni dai kam kakata ta gama yanke saƙa. Ki ce mu da muke tare da ke mu ma za mu dangwala arziki. Ƙwarai ma kuwa ƙawata, faɗi ku ki ƙara. Sai suka tafa tare da shewa. Ai baki ma san wani abu ba. Na'ima ce mai wannan magana. Faɗa ma in ji mana Na'ima. Na'ima ta waiga bayan su alamar tana so ta ga ko babu kowa kusa. To amma kuma duk da haka sai ta ce da baby, maza maza kamun kunnen ki ji. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.